من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi, wato Arba'una Hadis na al'imamun Nawawi, littafi mai tarin albarka. Allah ya ji kan al'imamun Nawawi. In ba a manta ba, muna cikin hadisi ne na ainihin huɗu a cikin wannan littafi. Mun ji matanin hadisi kuma mun biyo bayanan nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗaya bayan ɗaya, tun daga yadda ake fara halittar ɗan adam har zuwa ainihin wato sadda za a hura masa rai, da kuma sadda za a rubuta ainihin waɗannan abubuwa guda huɗu: arzikinsa, aikin ajalinsa da aikinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Muna cikin bayanin hukunce-hukuncen da malaman fiƙihu suka fitar, kaɗan daga ciki na abin da yake da alaƙa da wannan matsayi da jariri yake ciki. Mun ji hukuncin a karatunmu na baya, mun ji hukuncin mai iddar da ta yi ɓarin ciki. Wannan ɓarin ciki iddarta ta ƙare ko bata ƙare ba, mun yi bayani a karatunmu na baya. Mun ji hukuncin menene jinin da mace take gani bayan ta yi ɓarin ciki, jinin biki ne ko ba jinin biki ba ne, mun yi karatu a baya. Sannan muka ce idan mace ta yi ɓarin ciki, wannan yaron za a yi mishi sallah ko ba za a yi mishi ba, abin da ta yi ɓarin me hukuncin, duk mun yi bayani a baya. Sannan har ila wa yau mun yi bayanai na hukunce-hukunce da dama. Sannan abu na gaba, idan mace ta ɗauki ciki sai ta zo za ta zubar da cikin, me hukuncin zubar da ciki bayan an yi mishi irin wannan matakai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa? Matakin farko maniyi, mataki na biyu gudan jini, mataki na uku gudan tsoka, na huɗu zama mutum bayan an hura masa rai. A cikin waɗannan matakan ana iya zubar da ciki ko ba a iyawa? Malamai sun yi maganganu. Na farko sun kasa abin kashi biyu. Idan halittar ɗan adam bata bayyana ba, musamman suka ce idan yana maniyi, to ana iya zubar da shi, amma idan da wani uzuri mai ƙarfi. Daga cikin uzurruka shine kamar likita ya auna ya ga ga mace ta ɗauki ciki amma bai wuce kwana 40 ba misali, ko kuma dai halittar ɗan adam bata bayyana ba, amma sai ya ga wata matsala. Wannan matsalar da ya hango, sai ya hango idan ba a zubar da cikin nan ba, mai yiwuwa ko a rasa ɗan ko a rasa uwar ko kuma a rasa su su duka. A gwargwadon binciken shi, zato ne yake yi, gwargwadon abin da ya gani na ilimi sai ya ba da wannan shawara. To wannan uzurin yana iya sa a zubar da ciki a irin wannan lokacin da ɗa bai wuce maniyi ba, ko kuma ko da ya wuce bai dai halitta ɗan adam bata bayyana ba. Wasu malaman ma suka ce idan cikin shege ta yi sai ya zama na bai wuce maniyi ba, shi ma ana iya zubar da shi don kan shaggu su yawa cikin musulmi. Amma a lura ana aka ce idan bai wuce maniyi ba. In ba haka ba, in ya zama ɗa, Kika je aka zubar da shi, da ke da kika zubar da cikin, da wanda ya bada kuɗi aka zubar da cikin, da wanda ya gwada gidan da ake zubar da cikin, da shi likitan da ya zubar da cikin, duka hukuncin ku hukuncin wanda ya kashe rai. Idan halittar ɗan adam ta bayyana ya zama mutum, kuka zubar da shi, kun kashe shi ne fa. Nan muna magana akan bai kai lokacin da ya zama mutum ba. Wasu malamai suke ganin a irin nan ana iya zubarwa, musamman idan yana maniyi kaɗai, bai wuce kwana 40 da shiga ba. Allah ya taimake mu. Wannan nau'i na farko kenan a lokacin da bai zama ɗa ba. Nau'i na biyu kuma shine bayan ya zama ɗa, halittar ɗan adam ta bayyana. To malamai suka ce nan ba zai yiwu ba ta ko ta wace fuska, duk da cewa shi ma wannan ɗin ana nufin idan za a fitar da shi ne da niyyar kashe shi a halaka shi. In za a fitar da shi ne da niyyar kashe shi a halaka shi, an lalata shi cikin bayan an hura masa rai, to malamai suka ce ahir, kada wanda ya kuskure ya wannan, ko da ko cikin shege ta yi, kar a yi. Sai aka ce to idan kuma likita ya auna ya ga cewa tana da ciki, kuma cikin nan ya zama ɗa an hura masa rai, to amma sai iliminsa na likitanci ya ba da cewa idan aka cire ɗan nan, ai idan aka bar ɗan nan cikin nan ya ci gaba da girma, ko dai da uwar da ɗan su mutu, ko kuma ɗan ya mutu ko uwar ta mutu. Kun san likitoci na iya bincike su yi wannan hasashen, sai su ce don haka lalle sai an zubar da cikin nan don tabbatar da lafiyarta. To nan ya halasta ko bai halatta ba? Malamai suka ce bai halasta a zubar ba, domin yanzu ita rayuwar uwar yaƙini ce, rayayya ce ita, shi ma rayuwar ɗan yaƙini ne yana raye. To kuma ba a kawar da yaƙini saboda shakka. Shi ko maganar likita shakka ce, ai zato ne, ba yaƙini ba ne. Don duk yadda yake ganin matsalar ta girma, ana iya rasa rai, kuma Allah ya ga dama a haihu lafiya. Yau sau nawa ne mace ta je asibiti, likita ya auna ta, ya diba, ya ga matsalar da take fama da ita, a ce ɗa ya juye. Ni nan kaina na taɓa kai matata asibiti, aka je aka diba, da yake an samu nurse ɗin bata ƙware ga aiki ba, kawai sai ta gaya mata cewa ɗanta ya juye kuma za ta yi haihuwar dire, don haka tana cikin matsala. Sai Allah ya ba ta ita kuma natsuwa, sai ta natsu, hankalinta bai tashi ba. Ta gaya mana, nace to ki kwantar da hankalinki, ai likita ba Allah ba ce, wannan zato ne take yi. Sai muka je wajen likitan da ka diba wa, muka je muka samu wani likita, muka gaya mishi ga abin da ya faru. Sai ya ce wannan shirme ne na aiki. Ya ce a je a yi scanning. Aka yi scanning, aka ga ɗa ya juye. Sai ya ce amma kuma wannan yana faruwa ga ciki, wata rana kuma yana iya juyawa kuma ya koma daidai kafin ta haihu, kuma ta haihu lafiya. Kuma abin da ya faru kenan. Wata mai cewa za a haihuwar dare, sai gashi an haihu a gida, kafin ma a zabura a je asibitin an haihu lafiya lau, kuma babu wani haihuwar dare. Saboda me? Hasashe ne. Amma Allah shi ke sarrafa ɗan a cikin cikin mahaifa yadda ya so. Saboda haka kai likita da kake zaton, da kake cewa akwai matsalar da tana iya sa a rasa uwar ko ɗan, ko kuma a rasa su su duka, hasashe ne kake yi. Allah ya ga damar kuma kafin ta haihu ya kawar da matsalar, kuma ta haihu lafiya lau. To kaga kai naka zato ne, hasashe ne, amma rayuwar uwa yaƙini ne, ana da yaƙinin tana cikin rayuwa, ɗan ma ana da yaƙini rayayye ne. To ba a kawar da rayuwarsu saboda zato. Da haka malamai suka ce to ko a irin wannan yanayin, in dai za a kashe ɗan ne, ba za a kashe ba, a bar ma Allah ikonsa. Domin Allah ya riga ya gama hukunci. In Allah ya riga ya rubuta uwar za ta mutu ne wajen wannan cikin, babu makawa, aikin likita ko zubar da cikin ba zai hana ta ta mutu wannan lokaci ba. Idan kuma Allah ya ƙaddari wannan ɗan ba za a haife shi ba da rai, zai mutu ne, to shikenan sai a jira lokaci yayi, ba sai ka zubar da cikin ba, sai a bari Allah ya nashi hukunci. Amma bai yiwuwa a kashe rayayye Saboda zato na likita. Saboda haka dan likita yana zato, in dai za a zubar da ciki ne a kashe, to wannan zaton bai halasta a zubar da ciki ba. A kiyaye wannan da kyau, likitoci kuma su kiyaye. Saboda haka in likita ya hango wannan sai a ce to shikenan, yanzu tun da ya kai matsayi an hura masa rai, likita mu yi haƙuri, Allah ya riga ya gama hukunci. Idan a wannan haihuwar ne za a karɓi uwar yaron nan, ko an zubar da cikin yanzu sai ta mutu. In kuma ba lokacin mutuwarta ba ne, ko ta rayun, Allah ba zai ɗauki ranta ba a wannan lokacin haihuwar, sai lokacin ta yayi, sai a haƙura. Wannan shine abin da ya kamata. Amma wannan wato muna magana ne a nau'i na biyu, an hura rai kuma za a fitar da ɗa ne da niyyar kashe shi. To idan kuma ya zama na a'a lokacin haihuwar shi ne, ma'ana za a cire shi ne ba da niyyar kashe shi ba, kamar abin da likitoci ke yi wani lokaci, idan uwar ta ɗauki ciki sai aka hango in aka bar uwar ta haihu da kanta za a samu matsala, sai a cire ɗan, sai a sa shi a wata kwalba da suke tanadi, sai a aje yaron ana kula da shi har ya ƙarasa kammalar lokacin da ya kamata ya bayyana a cikin sararin duniya tamu, sannan sai a fitar da shi. To in irin wannan ne fa, kaga yanzu an fitar da shi ne ba da niyyar kashe shi ba. Ko kuma yadda ake yi, su je su sha magani, mace ta sha magani sai naƙuda ta zo sai ta haihu, kaga shi yanzu ɗan zai fita ne ya ci gaba da rayuwa. To shi kuma in wannan ne fa, shi ma malamai sun ƙassama shi kashi-kashi. Idan ka ɗauki littafin Risala fi Dima'i Tabi'iyya na Muhammad Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, a ƙarshen littafin ya kawo waɗannan abubuwa kuma ya ƙassama su ƙassamawa mai ban sha'awa, mai ƙayatarwa, ta yadda za ka fahimci abin cikin sauƙi. Nau'i na farko shine idan ya zamana uwa tana raye, ɗa yana raye, to baya halasta. Wato kafin nan nau'i biyu ne. Idan mace ta zo a irin wannan, sai ya zamana to magani ne za ta sha a ciro ɗan, ko sai an yi operation, sai an yi tiyata. Idan wani abu ne za ta sha, bai cutar da ita ba, bai cutar da ɗan ba, kawai sai ta haifa ɗan. To wannan babu damuwa, sai a yi, yana halasta. Amma in ya zama na sai an yi tiyata ne fa a ciro ɗan, to shi kuma bai halasta sai inda wani uzuri mai ƙarfi. Idan da uzuri mai ƙarfi, kamar likita ya gano, kamar yadda muka yi misali ɗazu, akwai matsala, in ba a yi maganin abin ba to ana iya samun matsala. To amma in aka ciro ɗan aka ajiye shi aka sa shi a wani wuri aka bi shi a hankali, uwa za ta samu natsuwa, yaron zai samu natsuwa. Kaga wannan lalura ce. To an a irin wannan ne, to kaga za a yi tiyata a ciro ɗan. To shi kuma sai yana da fuskoki kamar guda huɗu. Ta farko, idan uwa na raye, ɗa na raye, kar a yi tiyata a ciro ɗa sai da uzuri, sai inda wata lalura. Na biyu, idan uwa ta mutu, ɗa ya mutu, to wannan bai halasta a yi tiyata a ciro shi ta ko ta wani hali, ba zai yiwu ba, bai halasta ba. Kar a yi tiyata a ciro shi ta ko ta wani hali, bai halatta ba, saboda babu wata fa'ida, babu wata fa'ida. Uwar ta mutu, ɗan ya mutu, to me za a yi ma tiyata? Sai a je a rufe su. Amma a nan a lura da wani abu da nake so in jawo hankalinmu. Idan uwa ta mutu lokacin haihuwa, ya kamata mace in tana da ciki, da zaran ta kai wani yanayi, a ce tana samun cikakken kulawa daga asibiti. Saboda mace in tana da ciki abin tausayi ce, tana buƙatar kulawa kuma ta lokaci bayan lokaci. To idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa haihuwar ta ta zo sai aka ga akwai matsala, kamata ya yi maza maza a kai ta asibiti. To har in ƙaddara ya sa mace ta rasu a asibiti ne ko a gida kafin ta haihu, kafin ta haihun sai ta rasu tana cikin naƙuda misali, Ko kuma ma bata fara naƙuda ba sai ta haihu da ɗa a cikinta. To a nan ya halasta a gaggauta kai ta asibiti, likitoci su je su diba su gani. Idan ɗan nan yana nan raye, ana iya tiyata a ciro shi don ya ci gaba da rayuwa. In kuma shi ma ya mutu, shikenan sai a je a rufe ta. Don so da yawa mace takan mutu musamman ma wajen naƙuda. Idan ta mutu kuma ɗan da ke cikin cikinta yana raye, da za a kai shi asibiti za a yi tiyata a ciro shi ya ci gaba da rayuwa. Amma mutane sai su yi sakaci, kawai da ta mutu shikenan ɗan ma an yafe. Wannan ya kamata mutane su kiyaye, musamman mata masu karɓar haihuwa. Da haka kaga idan uwa na raye ɗa na raye ba za a yi tiyata ba sai inda lalura. In kuma ɗa ya mutu uwa ta mutu ba za a yi tiyata a ciro shi ba don babu fa'ida. Sai na uku, ya zamana uwar ta mutu amma ɗan na raye, to shi nan za a lura kamar yadda muka yi misali nan. Idan ɗan ya mutu uwar na raye, sai ai misali uwar ta mutu ɗan na raye a cikin ciki, to wannan za a je asibiti kamar yadda muka ce. Idan aka lura in an yi tiyata likita ya gano za a iya aiki a ciro yaron nan kuma ya rayu, akwai alamun da ke nuna haka, to sai a je a yi aiki a ciro shi. In kuma aka je likita ya lura lalle yana raye amma ba mu da lokacin da za mu iya yin aiki, kafin a yi aiki akwai matsala, to in ana kyautata zato ne sai a ciro. In ko ya riga ya mutu shikenan babu fa'ida, sai a haƙura a je a rufe ta haka nan da ɗan a cikin cikinta. Nau'i na huɗu kuma shine idan ya zamana uwar tana raye amma ɗan da ke cikin cikinta ya mutu, to shi ma sai a lura in akwai wata hanya da za a bi a fitar da ɗan ba tare da an yi mata tiyata ba, tunda ta mutu sai a bi. Kuma alhamdulillah wannan zamanin an samu hanyoyi da dama. Daga ciki akwai wani abu da suke ce ma ruwan naƙuda wanda ake sa ma mace, shikenan ɗa ya mutu cikin cikinta kawai sai a harbo shi cikin ikon Allah, shikenan sai ya fitar. Saɓanin da mafi yawanci sai an yi tiyata a ciro ɗa in ya mutu. To in ya zamana akwai irin waɗannan hanyar da za a fitar da yaron ba sai an yi tiyata ba, shikenan. In ya zamana kuma an ba hanyoyin ba su yiwu ba sai an yi tiyata sai a ciro shi, domin barin shi a cikin cikinta zai haifar mata da matsaloli da yawa. Na farko yana hana ta ɗaukar ciki nan gaba, sannan kuma zai sabbaba mata matsaloli da za ta yi ta samu na rashin lafiya da ciwuwuka da wahalhalu da za ta yi ta ɗauka na zaman ɗan a cikin cikinta bayan ya mutu. Allahu a'lam. In aka je aka diba wannan littafi Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, al'allamatu Sheikh Usaimin ya fayyace bayanai filla filla. Bayan mun ji wasu hukunce-hukunce na fiqihun musulunci da suke alaka da ɗa a yayin da yake cikin ciki a irin wannan yanayi, to sai ci gaba da hadisi inda aka ce wa shaqiyyin aw sa'id, za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Mudiba duk bayan an yi wannan, an rubuta ga ayyukan shiga komai, sai aka ce za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Wasu sai suka ɗauki mummunar fahimta game da wannan hadisin, sai suka ce to ai babu buƙatar ma mutum ya yi aiki. To me wahala in ka zo duniya ka yi aiki tunda an riga an rubuta kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Tunda an riga an rubuta ba gogewa za a yi ba, to ai ko ka yi aikin ma dai in ɗan wuta ne wuta za ka, ko ma ba ka yi aikin ma na aljanna ne aljanna za ka, an riga an gama aiki. Saboda haka sai suka ce babu buƙatar ɗan adam ya yi aiki. Akwai wani da ya zo muna magana da shi, da kansa yake gaya min wannan kalmar. Ya ce wallahi sallah ba ta da amfani, azumi bai da amfani. Ya ce kawai duka ana yi ne jama'a kaga suna ne. Ce to kai me yasa kake yi? Ya ce a jama'a ne suke yi kawai, in baka yi ba ba za su fahimce ka ba, saboda ilimin su bai kai can ba. Subhanallah. Ya ce ba sai an yi ba, an riga an gama hukunci. Ya ce saboda haka babu buƙatar a ce sai mutum ya tashi ya yi ta wannan ibada, ai an gama aiki. To wannan mummunan kuskure ne. Domin me? Wannan ba abin mamaki ba ne Allah ya wannan. Domin me? A cikin yau kai kanka kana da ɗiya da yawa. A cikin ɗiyanka sun tafi makaranta, ka tura su makaranta sun tafi. Sai aka zo aka ce cikin ɗiyanka an ga guda ya ƙi zuwa makaranta yana yawo.
Kai da kanka za ka iya ƙiyasta wane ne, amma in aka ce wane ne ba za ka yadda ba, don ka san wane babu yadda za a tura shi makaranta ya ƙi zuwa. Amma wane yana iya ƙin zuwa, da an ce maka wane an gan shi bai je ba za ka yadda, amma aka ce wane ne sai ka yi shakka, saboda ka san halayensu. Kai kenan ɗan adam. Allahn da ya halicci mutum ya san yadda zai rayu. Wane in na tura shi a duniya na ce ya zo ya rayu, mutum ne mai girman kai, in ya zo ba zai bi umarni na ba. Amma mutumin da ya san yana aiki irin na 'yan wuta, kuma ya san aiki yake yi irin na 'yan wuta, amma ya ƙi bari saboda cimma wani guri nashi na rayuwar duniya, sai ya ƙi gyarawa. To wannan shine Allah yake cewa inna Allah la yahdi al-qawma zalimina. Su ne Allah ba zai shirya ba, amma mutum ne yake kan ɓata, shi zuciyarsa daidai yake so, yana nufin alkhairi, yana da tsarkin zuciya, so yake ya bauta ma Allah. Ƙila ƙaddara ta sa ya faɗa hannun miyagun malamai 'yan bid'a sun halaka shi, sun ɗora shi akan tafarkin da ba na daidai ba. To wannan mutumin da yake cikin irin wannan rayuwa, Allah ba zai bari ya mutu a wulaƙance ba, Allah ba zai bari ya mutu cikin halaka ba, tun da zuciyar shi daidai yake so. Ƙaddara ce ta sa ya faɗa ga miyagun malamai, kuma bai da ilimin da zai fayyace tsakanin ƙwaya da tsakuwa. A ƙarshe sai Allah ya ɗora shi akan daidai, kuma ya dawo ya bi tafarkin sunna, ya mutu da imani. Wannan shine ya kamata mu lura. Saboda haka idan kana kan ɓata, kana ta aiki irin na 'yan wuta, alhali zuciyarka kana son daidai, kana son Allah ya maka muwafaka, a ƙarshe Allah zai maka muwafaka da daidai, ka mutu da imani. Wanda kuma ya zan yana aiki na alkhairi, aikin nan da yake yi na alkhairi sai ya zamana cewa yana yi ne ba dan Allah ba, yana yi ne da wata manufa, to a ƙarshe Allah ba zai ɗauke shi akan aikin alkhairin ba, sai ya koma ma manufarsa ta asali wadda yake yi ba dan Allah ba, ya mutu akan ta ya shiga wuta. Wannan shine a taƙaice abin da zaka iya cewa a dunkule. Dalili da suke nuna waɗannan akwai su da yawa. Misali, hadisi ya tabbata cikin Bukhari wanda ya zo da ƙissar wani mutum ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani yaƙi. Mutum ne mai himma, mai hazaƙa, gwarzo ne a fagen daga, har mutane suna mamakin shi da irin himmarsa da yaƙinsa da yadda yake yaƙi a fagen daga. Gashi yana yaƙi tare da Annabi da sahabbai. Sai Annabi ya ce innahu min ahlin nar, wannan mutumin yana cikin 'yan wuta. Wannan abun sai ya yi nauyi ga musulmi. Sahabbai suka ga kalmar ta yi musu nauyi. Sai wani mutum ya ce ni ko sai na bi shi biddika in ga me yake yi, wanda duk wannan aikin da yake yi da hazaƙar shi da gwarzantakar shi a fagen daga ya shiga wannan hali. Ya ce sai na riƙa biye da shi. Wata rana sai na je na iske shi ya sa takobi ya kashe kanshi, ya raba kanshi biyu. Sai na zo na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutumin nan da kace gashi gashi kuma ga abin da na gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nasi. Zaka ga mutum yana aiki aiki irin na 'yan aljanna cikin abin da ya bayyana ga mutane. Saboda su mutane da zahiri suke aiki, ba sa aiki da zuciya. Allah shi ya san abin da ke cikin zuciya. Saboda haka idan zuciyar nan ba dan Allah kake yin abin ba, sai ka mutu mutuwar banza. Duk aikin da kai kuma ya tashi haba'an manfura, ba ka da rabo. Kaga saboda me yasa aikin wannan yana aiki aiki irin na 'yan aljanna, amma a ƙarshe ya yi aiki irin na 'yan wuta, shine ya kashe kansa? Saboda zuciyar shi ba mai kyau ba ce. Tun farko ba dan Allah yake ba, da dan Allah yake da aikin shi bai tozarta ba. Da haka godiya ta tabbata ga Allah akan wannan ƙaidin da manzon Allah ya yi, fi ma yabdu lin nasi bi amali ahli aljanna wa huwa min ahli nar. Mutane suna zaton nagari ne, amma a zuciyar shi ba dan Allah yake yi ba. Akasin wannan kuma cikin ƙissar wani mutum da ake ce ma Usairim, yana cikin Bani Abdul Ashhal, kafiri ne, yana ƙiyayya da musulmi, Yana adawa da musulmi, baya son da'awar ilahiyya, baya son musulunci, bai ƙaunar musulmi. Ya yi adawa da musulmi adawa mai tsanani. Lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, mutane suka fito daga Madina, aka zo ana yaƙi, sai Allah ya jefa tunani a cikin zuciyarsa, kawai sai ya musulunta. Da ya karɓi musulunci, ya koma yana musulunci, ya yadda da musulunci, shikenan sai ya fita fagen daga, ya je yana yaƙi. Kawai sai mutane suka gan shi cikin gawan musulmi, ai aka gan shi cikin marasa lafiya, ga sanan waɗanda aka ji ma ciwo ya faɗi cikin tawagan musulmi. Abin ya ɗore musu kai. Sai mutane suka ce masa, me ya kawo ka nan? Mu ba mun yi alkawari da kai ba cewa za mu yaƙi da'awar nan ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Shin wannan kayi ne don kishin jama'a ka, ko a'a kana nufin ka karɓi musulunci ne? Sai ya ce, bal ragabatun fil islam, wallahi kwaɗayin musulunci yasa na shiga musuluncin, kuma na zo ina wannan aikin, ina kare musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan kun tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku isar da sallama ta gare shi, kuma ku tabbatar mashi da ni ɗin nan na shaida babu abin da ya cancanci bauta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya mutu akan haka, kuma ya mutu musulmi saboda kyakkyawan niyyarsa. Insha Allah ta'ala, saboda ƙurewar lokaci za mu ɗan je hutun lokaci mu dawo. In mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.